Mutane da yawa yana fara daga hawan jini. In baka kula da shi ba, sai ya zama diabetes. In baka kula da diabetes ba, sai ya zama stroke. Shine muna tafiya muna gaya mutane, wannan jikinka is very important. Kana da lafiyan jiki. Wani lokaci akwai wani suna shan giya sosai. Wannan shan giya da suna yi suna ƙara shuga ne, don giya ɗin akwai shuga da yawa. Kuma mineral ma akwai shuga cikin Coke, kuma Fanta, ko menene, kuma beer ɗin, kuma alcohol spirit, akwai suga da yawa. Wanda yake sha wannan suga dole ne from time to time ya samu wani abun da zai ci, don akwai wani kamar worm, kamar maciji ciki. Suna nan kawai suna yawo a cikin cikinmu, amma ba wanda yake damun su. Sai dai zaka sha wani abu mai ƙarfi da ya fi su ƙarfi, sai ya fito da su. Kana gan ko? Shine wannan magani da muka kawo yau. In ka sha wannan yanzu, ka je bayan gida, in ka ga, insha Allah, ka ga abun da za a fita da bayan gida, sai ka ga je bayan gida kamar sau bakwai rana ɗaya.
Rana ɗaya?
Yauwa, wani lokaci kuma, according to your body ko, wani mutum yana iya ya shiga kamar sau uku, sau huɗu. Amma da ka sha wannan, duk wannan pain na wannan waist zai cire shi. Kuma yauwa, kuma ka ga wani ya je ya yi kashi, ya yi kashi, ya ga jini, jini.
Wai abin da yake, I'm sorry for disturbing. Yana nufin idan kai kashi sau ɗaya, za ka ga kamar sau bakwai kai wannan kashin, abin da yake nufi. Guda ɗaya tak zai yi kamar,
Amma akwai wani mutum kuma zai yi kashi sau bakwai, wani kuma sau uku.
To shi wannan one time za ka yi dattin da yake za ka zubar da shi.
nan wannan maganin ko kuma
To kuma ka gani wani lokaci kana, a wani lokaci ka san jikinmu daban-daban ne. Wani mutum zai yi kashi da sau ɗaya kawai, amma wani mutum zai yi kashi sau biyar, wani mutum kuma sau uku. Amma dole sai ka yi kashi. Kuma wannan kashin da za ka yi, za ka gan shi wani zai kama kala wannan abu. Sai ka yi kuma wani ya yi kala wannan abu. Amma dole ka gan kuma wani ya yi kama kata, kama majina, kashin da za ka yi ba. To, akwai wani kuma in ya je ya yi kashi, sai ya gan jini yana fita haka, jini, jini. Menene ana ce a Hausa kuma na manta? Basir. To, wannan maganin shi. To, ka ji wannan, ka ɗauka wannan, sai ka yi ruwa da wuta, ruwan zafi. Ka sa wannan ciki, wannan basir, ka sit down on top the hot water ba. Wannan hot water. So, a wannan ruwan zafi, ka sa wannan, ka sa ciki, ka zauna ciki. Ruwan zafi zai shiga basir, zai mutu, kuma sai ka sha wannan.